أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum. Gaskiya ɗin alhalin kuna sani, wanda yake karatunmu da ya gabata mun yi bayanin cewa wannan ayan tana da gaɓoɓi guda uku. Gaɓar farko, Allah ta'ala ya hana su su cuɗanya ƙarya da gaskiya, da gaskiyar sannan su cuɗanya ta da ainihin yawa daga cikin malamai waɗanda suke da irin wannan ɗabi'an Yahudawa, su ɗauki gaskiya su cuɗanya ta da ainihin ƙarya, ko su ɗauko ƙarya su cuɗanya ta da ainihin gaskiya don su ɓatar da mutane, ko kuma ga gaskiyar ta bayyana amma kuma su ɓoye ta alhalin suna sani, ba ba sani sun sani, su ma sun yi haka ne domin kara ainihin abin da suke samu na rayuwar duniya, domin kara ainihin shugabancinsu da suke ainihin da shi tsakanin ainihin mabiyansu. To wayannan abubuwa muka ambata a karatun da ya gabata. To a taƙaice yadda muka saba, fa'idojin da za mu iya samu a cikin ita wannan aya ɗin shine abu na farko, wujubu bayanil haqqi wa tamyizihi anil batil, wajabcin bayanin gaskiya da bambanta gaskiya ɗin da ainihin ƙarya. Wannan wajibi ne, wajibi ne ga duk mutumin da yake mai karantarwa, mai wa'azi, mai tunatarwa, mai shiryatarwa, dole ne ya yi bayanin cewa wannan abin shine gaskiya, saɓanin shi maƙarya ne shi. Ka kenan a nan ba zai yi ba in har za a yi wa'azi akan magan aƙida ko tauhidi, dole ne bayan an zo da abin daga shine aƙida ingantatta a zo da kishiyarta, dan awa mutane bayani a ce wannan shine gaskiya, wannan kuma ɓata ne. Saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam yayi bayanin cewa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi nar illa wahida. Wannan al'umma za su kasu kashi 73, dukka suna wuta, ɗaya ce kawai 'yan aljanna. To kaga ana in ka za ka yi bayanin wannan ƙungiya guda ɗaya da za ta tsira daga cikin ƙungiyoyi 73 ɗin nan ta shiga cikin aljanna, sauran suna wuta, ka zo ka yi bayanin aƙidanta. Da manzo Allah ya ce humul ladina ala misl ma ana alaihi yawm ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da nake kan shi yau ni da sahabbaina, ko kuma humul jama'a, su ne ake kira ainihin jama'a. To waɗannan jama'a ɗin sai ka zo kawo mutane bayanin menene manzon Allah yake kai shi da sahabban shi, sannan kuma waɗannan mutane me suke kan shi, suna kan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗanda suke akasunsu suna kan kaza da kaza da kaza da kaza, su ma kan wannan wajibi ne. Ma'ana kenan dole ne idan ka zo sai ka faɗi gaskiyar, sai kuma faɗa ni kishiyar gaskiya ɗin, dole sai ka hakan. Haka shi kenan in ka zo ka yi bayani akan tauhidi sai ka taɓo kishiyar tauhidi ne. In za ka yi magana akan asma wa sifat, wajibinka ne bayan ka tabbatar da aqida ta an firqatun najiya, Ahlus sunna wal jama'a, ahlul hadis, sai kuma ka kawo kishiyarta a wannan babi din, su ne ahlut ta'til al-jahmiyya da ahlut tasbih al-musabbita al-mushabbiha ken, wanda suka tabbatar wa Allah ta'ala sun shi kuma suke kamanta Allah da halittun shi, al-isbat al-mushabbiha. Dole sai ka kawo wannan, ka yi bayani ga yanda waɗannan firqatun nadiya suke mu'amalantar sunayen Allah da siffofin Allah da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma ko a cikin hadisai ingantattu, ga yanda suke mu'amalantar sunan, ga yanda suke tabbatar da sunan, ga aqidar sunan, ga manhajin sunan. Sai kuma ka zo ka nuna cewa waɗannan ahlut ta'til aljahmiyya, waɗanda suke korewa Allah ta'ala siffofinsa, suke korewa Allah ta'ala sunayensa da duk karkasuwansu, irin su asha'ira, irin su maturidiyya, irin su kullabiyya, irin su mu'tazila, irin su jahmiyya, su kansu din sai ka ce sun ga irin aqidar sunan.
Sannan kuma wancan ahlul isbat al mushabbiha, waɗanda suke tabbatarwa Allah ta'ala sifofin shi da sunayen shi, kuma suke kwatanta ainihin siffan Allah da siffansu, sai kai bayani su magana suke nan. To shine yake magana wuju bayanin haqq wa tamyizi al batil, wajabcin bayanin gaskiya da bambance gaskiya din da kuma ainihin ƙarya. Haka dole sai an samu wannan ko sannan za a iya ganewa. Dole sai an samu wannan sannan za a samu wannan abu. Sannan idan ka zo aka yi bayani akan bayanin ƙaddara, dole sai ka yi bayanin aƙida ta firqatun najiya, Ahlus sunna wal jama'a, ahlul hadis, ga yanda suke mu'amalantar ayoyi da suke magana akan ƙaddara, ayoyin da suke mu'amalanta akan af'alul ibad da af'alullah. Bayan ka yi bayani ga yanda suka akan shi, dole ne kuma sai ka zo ka yi bayanin yanda ƙadariya suka mu'amalanci wa'annan nasosa wajen ayyukan bawa, da kuma yanda an jabariya su ma suka mu'amalanci wa'annan nasosa ɗin duka. Sai abin ya fito mana fili. Haka na kayi tamyizin haq, kuma kai bayanin shi, sannan kai bayanin ƙarya waɗanda suka tafi a wannan babin. In za ka zo kai bayani kuma akan bayanin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kai bayani ga yanda Ahlus sunna wal jama'a firqatun najiya suka ɗauki sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan suka kawo kuma yanda shi'a suka ɗauke su, sai ka kawo kuma yanda nawasu suka an ɗauke su ma akai. Haka ma za ka yi bayani akan ahlul baitir rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dole sai kai wa'annan, dole sai an yi wannan. Haka ashe kenan babu yanda za a yi a karantar da addini, a yi bayanin addini, dole sai an yi raddi. Faɗin ma cewa wa'ancan abin da suke kuskure ba daidai ba ne ya saba wani maza Allah ya karanta raddi kai. To kuma da raddin ne ake gane ƙarya da gaskiya, dole sai an samu wani. Ka zo da gaskiya ɗin sannan ka yi raddin ɓata ɗin, to wannan wajibi ne. Ya za ka yi bayanin gaskiya ɗin? Sai ka ce haza haqqun wa haza batil, wannan shine gaskiya, wannan kuma ƙarya ne, ba ƙida mai kyau bace. Dole sai ka yi wannan. Shi sa Allah ta'ala ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cuɗanya ƙarya tare da gaskiya. To ya za a yi a mayyaze? Dole sai ka fito fili ka gaya mutane wannan shine gaskiya, wannan kuma shine ƙarya ɗin. Da haka wannan shine gaskiya ɗin ku tafi a kanta, wannan kuma ƙarya ne ku nisance ta. Sannan malamai suka tafi akan cewa yana daga cikin talbisin gaskiya da ƙarya, sai suke maganta ula'ikal qaum, wa'annan mutane allazina yurduna shubuhat. Mutum yana karantar da mutane kawai sai kawo ta katuwar shubha, imma alal qur'an aw ala ahkamil qur'an, ko dai akan shi alqur'ani din sai kawo ta katuwar shubha akan alqur'ani, ko wasu hukunce hukunce da qur'ani ya tabbatar sai kawo ta babbar shubha ya dora akai. Bayan ya zo da shubha din, wani lokaci ma sai ga shi yana buƙatar tattauna tare da masu sauraron shi akan wannan shubha din. Babbar shubha ce wanda sai ya kawo ta. Summa yuziluna al-ishka, sai su gusar da wannan an shubha din. An bayyana wannan ko? Sai ce wannan shi ma yana daga cikin talbisul haqq bil batil, ka karantar da mutane abin da yake shine gaskiya din, ka zo da ainihin ƙaryar da ake bayani akan ta, ba wanda ba a zo da ita ba, ka dora akan ta. Malamai suke cewa ma anna iradu shubahi idza lam takun qariba, kawo shubha in shubha din ba qaribiya bace, la yanbaghi, bai kamata ba. Walau uzilat hadhihi shubha, ko da ka kawo shubha din ka gusa da ita da hujjoji, suka ci wannan bai kamata ba. Amma idan shubha din qariba ce, ko kuma su yan bid'a din suna yaɗa ta, to sai ka iya kawo dan ka warware ta duka ake. Amma in shubha din yan bid'an ba su kawo ta ba, ila kai ne kawa kanka tani za a iya kawo wannan shubha din, babu ita dama can asalin farko. An fahimci wannan ko? Ko kuma shubha din ba ƙariba ba ce za a iya kawo ta dan a warware ta duka akai. To ko da ka kawo ta ka gusa da ita, wannan bai halatta ba. Yana da talbisul haqq bil batil, haka malamai suka ce. Yana da cuɗanya ƙarya da ainihin gaskiya. Me yasa suka ce haka? Suka ce fa inna shaytana iza auqa shubha, idan shaytan ya aukar da shubha fil qalbi a cikin zuciya, qad tastaqiru fi, tana iya tabbatuwa a ciki.
Ka kawo shubha din ga masu waranka, duk da ka gusar da shi din, shi yana ganin ba gusar ba dai, wannan shubha shi na ita ce gaskiya a wajen shi. Yana ganin wannan shubhar ita ce gaskiya a wajen shi. Sai ce wa in zukir ma yazula, ko da an ambaci abin da ya gusar da ita din, wannan kuskure bai kamata ba. An fahimci wannan ko? To wannan shi ma yana daga cikin abin da za mu iya fahimta a cikin wannan aya din, wala talbisul haqqa bil batil. Abu na biyu, babu wani abu a ce wai gaskiya biyu ne. A'a, ko dai zanto gaskiya ko ya zanto ƙarya, annahu laysa hunaka illa haqqun wa batil. Babu wani abu a ce ai gaskiya biyu ne, kowanne ka ɗauka daidai ne. Wannan abu kawo shi a cikin babu na fiqhu. Sai ce duk abin da ka ɗauka daidai ne, ba gaskiya ɗaya ne gaskiya kawai ake. Ko dai zanto wannan gaskiya, wannan kuma kuskure ko a ce ɓata. Haka abin ke tafiya ake. Ba wani abin da za a ce dukkan shi gaskiya ne. Da haka nan idan ka lura a cikin ayan Alƙur'ani mai girma ko hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka da haka abin yake. Gaskiya da ƙarya, gaskiya da ƙarya, haka abin yake zuwa. Bisa Allah ta'ala yake ta zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'una min duni huwal batil. Zalika bi anna Allah huwal haqq. Wannan abin haka yake domin Allah ta'ala shine abin bauta na gaskiya. Wa anna ma tad'una min duni huwal batil. Duk abin da kuke bauta koma bayan Allah ƙarya ne shi. Ba daidai ba ne duka ake. Ko dai zanto kana bauta abin da ke na gaskiya, bauta wanda ya cancanta a bauta mishi, ko kuma ya zanto kana bautar wanda bai dace a bauta mishi ba. Ɗayan biyu ne. Ma bai yiwu a ce duk abin da kake bauta a ce daidai ne, ba daidai ba ne. Ɗaya ne abin bauta na gaskiya, shine kuma Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah ta'ala ya ƙara cewa inna wa iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Lalle mu ko ku, ɗaya daga cikin mu yana kan shiriya ko akan bata bayananna. Ɗayan biyu ne, bai yiwuwa ne. Bai yiwuwa ne a ce abin da nake kai da abin da nake kai a ce duka daidai ne. Sai dai in mun taru a mashaya guda ɗaya, masdari guda ɗaya, muna aiki ɗaya, aƙida ɗaya, to shine daidai duka ake. Amma wurin ciro hukunce hukunce mu akwai bambanci. Nawa daban, naka daban. Ni na Qur'an da suna fahimtar magabata, kai kuma naka zaka ɗauki Qur'anin ne, amma kuma fahimtar Qur'anin daga ra'ayin kanka ne ko malaminka, ko abin da tunaninka ya baka, ko abin da shaiɗaninka ya riya maka. A ce ni da kai muna kan daidai, ba ɗaya ba ne duka ake, ba daidai ba ne. Ko da a ce Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa akan mas'ala guda ɗaya sun zo da hukunci mabambanci, ba za a ce duka hukuncin daidai ba ne. Ɗaya ne daidai a ciki, ɗaya ne daidai, sauran kuma sun yi kuskure. Don waɗannan imamai ne na shari'a, ba za a ce suna kan ɓata ba, sai dai sun zo da abin da ke kuskure ne shi. Dama can kuma su ba ma'asumin, za su iya dace, za su iya kuskure su, za su iya dacewa, za su iya kuskure, amma ɗaya ne shine gaskiya. Suna cewa alhaqqu la ya ta'addat, gaskiya ba ta zantuwa ƙididdigaggiya a ce da yawa haka ne. Suna cewa almusibu wahid, wanda ya dace in an yi saɓani, wanda ya dace mutum ɗaya ne kawai, wanda ya dace mutum ɗaya ne. Ko kuma ya zanto dukkanku kun kuskure gaskiya ɗin, dukkanku a ce kun kuskure gaskiya ɗin duka ba ku dace ba. Sai kowa Allah ta'ala ya bashi lada ɗaɗɗaya akan ishtihadin da yi, ya bautawa Allah akan wani ishtihadin da yi na kuskure, Allah zai bashi lada, kuma bai saba Allah ɗin ba. Sai dai in gaskiyar ta bayyana sai ya aje ishtihadin ya ɗauke shi ne daidai duka. Inda za a gane cewa ana iya samun mujtahidai duka su yi kuskure akan ishtihadin su. Wancan hadisi Ukasha radiyallahu anhu da manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, lalle a cikin al'ummar shi akwai mutum 70,000 za su shiga cikin aljanna ba hisabi babu kuma ani azaba. Manzala sai ya tashi ya shiga cikin gida abin shi, bai faɗi ko su waye ba. Sai sabai suke kutsa wanda su ce yana yiwa yaranmu ne da aka haifa a cikin musulunci ba su taɓa bautan gumaka ba, mu kuma taɓa yin bautan gumaka. Wasu suka ce a'a, yana yiwa mu ne dai da muka anshi musuluncin nan daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wasu suka ce kaza, wasu suka ce, kowa suka ambaci abubuwa dai daga cikinsu. Manzon Allah sai ya fito sai yake ce musu, me kuke tattaunawa akai? Ya ce, ya Rasulullah, muna tattaunawa mu gano su wane ne waɗannan mutan za su shiga cikin aljanna su 70,000 ba hisabi ba ne azaba. Mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Sai mu ce a'a, waɗanda za su shiga cikin aljanna Ba hisabi, babu kuma ani azaba ran tashi alkiyama. Humul ladina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalu. Su ne waɗanda ba sa neman a musu ruqya, ba sa yin lalas, ba sa yin canfi, suna dogara ga ubangijinsu ne. Haka duk cikin su ba wanda ya samu. Ko dai zanto mai gaskiyan ɗaya ne ya dace, ɗan ya yi kuskure, kuma dukka sun yi kuskure. Za a yi samu haka nan da yawa ma an samu haka ne. Da haka gaskiya ba ta ƙididdiguwa, wanda ya dace da gaskiya mutum ɗaya ne shi, hakan da ake samu. An binci wannan ku shi sa Allah ta'ala yake tafa ma za ba'dal haqq illa dalal, babu wani abu bayan gaskiya illa bata, ko dai gaskiya ko ya zanci bata. Amma in manyan malamai na irin wanda muka ambata, sai a ce wannan ya dace da gaskiya, wannan kuma ya samu kuskure, ladan shi ɗaya, ishihadi ya shi, ba bata ya nufa ba shi, gaskiya ya nufa shi, sai kuma ya samu kuskure ta samu dacewa da gaskiya din. Shi yasa zaka tadda duk malaman nan guda huɗu, limaman nan guda huɗu, Abu Hanifa, zaka tadda ɗaliban shi na kud da kud sun saba mashi akan wasu mas'aloli da yawan gaske, kamar Abu Yusuf, kamar Abu Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani, sun saba mashi akan mas'aloli da yawa, kuma gashi ɗaliban shi ne kud da kud. Ana cewa Abu Hanifa wa sahibahu, Abu Hanifa da abokan shi guda biyu, ɗaliban shi guda biyu, suna sun kud da kud tare da shi, amma kuma sun saba mashi akan kadoyi da yawan gaske. Haka ne ga zo Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Ibn Qasim wanda ya zauna tare da shi shekaru 20 na tare da shi, shi ma ya khalafa mashi akan mas'aloli da yawan gaske, bai bi shi akai ba, yana ganin kuskure ne, ga inda gaskiyar nan take, sai ya aje maganar Imam Malik ya ɗauki maganar Imam Zuhri. Sun saba akan haka ne. Sannan ga ɗaliban Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi, ga ɗaliban Ahmad bin Hanbal, su ma sun yi haka ne, su ma sun yi haka ne. Kaga ashe kenan wa'annan malaman duka sun karanta da ɗalibansu ne akan su bi abin da ke shine daidai. In ishihadin su ya dace da nasu Qur'an da hadisin manzo Allah su ɗauka, in ya khalafa a ajiye a ru'a musu gafara a Allah. Wannan shine fahimtar su ma da sun gani za su ɗauka duka ake. An bayyana nan. Sannan kuma ga gaskiyar ta bayyana, ka ganta ta bayyana ƙuru-ƙuru, amma sai ka iya ajiye kuskuren da kai ka kuma ba gaskiya din. Yana daga cikin tabbisul haqqu bil batil, yana daga cikin wannan abu. Shi ma wannan babban kuskure, ka ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'an Yahudawa, ka ɓoye gaskiyar, ko kuma a ce ka ɓoye ga dai gaskiyar ta bayyana, nassi ya bayyana, hadisi ya bayyana, an samu sahabbai da tabi'ai manya sun yi aiki da shi, sai dai malamin ka bai aiki da shi ba, ya samu kuskure, sai ka dinga kora wannan nassi din, wannan hadisin ba za ka yi aiki da shi ba, za ka ɗauki maganar malamin ka nan, ka ɓoye gaskiya ke, ka ɓoye gaskiya, ɓoye gaskiya ne, ka ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'an Yahudawa, wanda kuma ban kuskure ne mai girman gaske. Bai dace ga ce mutumin da yake Ahlus sunna wal jama'a ya ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a ɗin. Yana ma daga cikin ya haka ɗin, duk dai bayani akan ba wani abu illa gaskiya ko abin da ke kuskure ko ƙarya. Allah ta'ala na tafa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, bi ne kawai ne. Wanda ya imani ya riƙe da gaskiya ke, wanda kuma ya kafirta ya riko da ainihin ƙarya bata ke. An fahimci wannan ko? Ko da a babin abin da ke mas'ala ta ishtihadi, ba mas'ala ta khilafiya. In mas'ala ta khilafiya ne, ɗaya gaskiya ne, ɗaya kuskure. In an ce mas'ala ta khilafiya shine man akwai nassi a cikinta, kowa yanda fahimci nassin, madawar ya ce nassi ɗin ga yanda fahimci shi, ɗaya ya dace ɗaya ya kuskure. Matsala kuma ta ishtihadi, abin da ke babu nassi a kan shi, wannan ishtihadi, wannan ishtihadi, ko a wannan matsala ta ishtihadi lalle ɗaya ya dace ɗaya ya kuskure, haka ake samu. An fahimci wannan? Ko da matsala ta ishtihadi ɗaya ya dace ɗaya ya yi kuskure, amma dukkansu wani za a ba shi cikakken lada guda biyu, wani kuma lada ɗaya za a ba shi. Sai dai a matsala ta ishtihadi a nan ne ba a buƙatan kawa ɗan uwanka inkari. Amma a matsala ta khilafiyya wanda nassin ya nuni akan wannan, to nan zaka mishi inkari ya dawo zuwa ga abin da shine daidai, sai dai gaskiya ta riga ta bayyana. An fahimci wannan ko? Sannan abu na gaba da za mu iya fahimta a cikin dai wannan aya din, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Sai yake cewa Nan taharimu kitmanil haqq, haramcin ɓoye gaskiya haramun. Gaskiya ta bayyana haramun. Ba ma a cikin addini ba, ko da a cikin babi ne na mu'amala tsakanin wane da wane, wane yayi kuskure kaza, a wannan kai kuskure, ka ga mishi gaskiya. To haramun ne ka ɓoye gaskiyar in ta bayyana, musamman kuma a cikin babin addini gaskiyar ta bayyana, ɓoyewa haramun. Dan ka ɓoye gaskiya a babin addini, ka ɓoye saƙon manzon Allah kin sallallahu alaihi wasallam, ka ɓata ainihin abin da manzon Allah ya zo da shi. Za a yi aiki da muke saɓanin abin da manzon Allah ya karanta. To nan dolan ka ne ka zo ka bayyanar da abin da ke shine gaskiya din. Da ya ce wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kar ku ɓoye gaskiya alhalin kuna sani. An bayyana wannan ko? To tambayar da aka yi a nan wajen shine, shin ɓoye gaskiyan nan yaya take? Sai bayan an neme ka ne ka yi bayanin gaskiyar sai ka ɓoye ka ƙi faɗa? Ko kuwa kafin ma a neme ka in ka sani sai ka ƙi faɗa, kuma an buƙatu a ji daga wajenka duk da ba a tambaye ka ba ka ƙi faɗa? Misali kina ake. Sai aka ce gaskiya ne dubbin an neme ka ka faɗi gaskiyar babin addini ko babi na mu'amala ƙila tsakanin wane da wane, aka ji ka ji bayanin ka ce a wannan kai rashin gaskiya, wannan shi ke da gaskiya. To nan sai ka ɓoye kuskure ne. Ko kuma ba a neme ka ba, ka ga mutane suna kurakurai a cikin addininsu, ƙila bai iya sallah da kyau ba, ga abin da yake yi nan, ga irin kuskuren da yake nan wajen, ka san kuskure ne, maimakon ka buɗe baki ka yi bayani ka yi wa'azi sai kai shiru. Suka ce shi ma na ɓoye gaskiya ne. Wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun, bayan ka sani kuma ka ɓoye ka yi bayani. To suka ce nan wajen ɓoye gaskiya kashi biyu ne, ko kuma neman faɗin gaskiya ɗin kashi biyu ne. Na farko akwai ɗalabun bilisanil maqal, a neme ka ka faɗi gaskiya da harshe na magana. Mutane zo su same ka, muna buƙatan ka mana bayani akan mas'ala ga kaza shafi addini, ko a maka tambaya ga iri kaza iri kaza iri kaza, ga irin mu'amala ke wajen kasuwanci, wajen kaza wajen kaza wajen kaza. Kaga a nan wajen ga mai gaskiya din, kar ka ɓoye. Ko kuma ga munan mu biyu mun yi samu saɓani, dan Allah ka mana hukunci, mara gaskiya ka bashi gaskiya, mara bashi gaskiyan shi. To nan ma ka ɓoye in ka ji bayani wanda bai da gaskiya, kai kuma ka yi kuskure a nan, duka misali kenan ake. To shine mutum ya zo ya same ka ya ce maka, malam me za ka ce akan kaza da kaza, menene zance mafi inganci akan matsala kaza da kaza, na ji ana cewa kaza ana cewa kaza, menene zance mafi inganci, me gaskiyar magana ɗin? Ka gaya mishi gaskiyar magana, ga yadda abin nan yake. Na biyu kuma ɗalabin bilisanil hal, lisanil hal, lisanil hal ana wajen duka ba tambayan ka akai a baki ba. Wancan muka kawo misali, yana sallah, sallan ba yanda aka ce a yi ta ba, yana alwala ba yanda aka ce a yi ta ba, yana wasu ayyuka na kuskure ba yanda ya kamata a yi su ba. Ko gan shi yanda yake mu'amala da abokin shi, yanda yake mu'amala da matan shi, yanda yake mu'amala da ɗan shi, ba haka yake ba ta yi mu'amala ɗin ba, ba tambayan ka yi ba, kuma kana alaƙa tare da shi. Wannan in baka mishi bayani ba, ka ɓoye gaskiya. An bayyana wannan ko? Nan ma ka ɓoye gaskiya. Shine suke magana idza ra'aita an-nas qad ghamasu fi Muharram, in kaga mutane sun nutse cikin haramun, to wani suka ce fa bayanu maqlubun indak, bayanin wannan gaskiya din abin nema ne a wajenka bilisanil hal, da lisan, kamar sun tambaye ka ne, duk ba su tambaye ka ba, amma dai wannan aikin da suke na kurakuran nan kamar sun neme ka ne, menene hukunta abu kaza, yi musu bayani. Da suka ce wannan fa yajibu alal insan, wajibi ne ga mutum an yi bainal munkar, yi bayanin munkari, wala yantaziru hatta yus'al, kakka jira wai sai an tambaye ka.
Kar ka jira sai an tambaye ka, ka yi bayani a lokacin da ana alaka da juna. Dama amfanin zamantakewan kenan. Kaga kuskure na, ka yi mun bayani in gyara, in gana ka maka bayani kai ma ka gyara. Wa tawasau bil haqq, ya kashi da alif musharaka, wa tawasau bil haqq. Ka gaya mun nima in gaya maka. Wannan shi ake buƙata. Hadisi na cewa al mu'min mir'atul mu'min, mumini madubin mumini ne shi. Ai mun bi za ka idan ka ga wani aibi a fuskanka dan ka gyara aiko, shi ma kallon ka yake ba wai dan ga aibin ba, amma yana ganin aibin zai ce ka gyara, dan ka fita za maka dariya. Ni ma ka gani haka ake zamantakewa da juna duka ake. Wannan kuma shine zama na amana, wannan kuma shine zama na addini din. Wa tawasu bil haqq wa tawasu bis sabr. Ba sai ya nema duka ake. An bayyana wannan ko? Amma bai daga cikin ɓoye gaskiya. Idan an tambaye ka baka san amsan abin ba, ko an tambaye ka sun yi saɓani su biyu, wajahin gane mai gaskiya da mara gaskiya ya kasa lo maka, ko kuma kana ganin cewa idan ka ce wane yake da gaskiya wane bai da gaskiya zai haifar da wata mummunan abu kuma, to nan sai ka ce sai ka ba da amsa. An bayyana wannan ko? Wannan babu laifi in an tambaye ka din baka sani ba, baka ba da amsa ba, wannan babu zunubi a kanka. Wannan ma shine wajibi a kanka din. Da an ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm, kada ka bibi abin da baka da ilimi akan shi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. In kai baka sani ba, je ka tambaya. Sai je nemi abuta ilimi su baka amsa akan abu. Wannan shi ake buƙata. So sannan kuma ka san amsar abin, ka fahimci cewa idan ka gaya mashi gaskiyar ne zai haifar da wata matsala, ka faɗa. Kar ka faɗa. Wannan ya auku ga Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi. Mutane guda biyu sun zo sun yi tambaya akan matsala, ya ba su amsa daban-daban. Wannan mutumin ya zo ya yi tambaya, mutumin da ya kashe wani mutum da gangan zai iya tuba a wajen Allah, Allah ya tuban shi? Sai ce eh, in ya tuba Allah zai tuban shi. Walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsan allati harama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana, zuwa ƙarshe misali kenan. Zaka iya tuba. Ɗaya kuma gashi ya zo, jijiyoyin nauyi sun tashi, idan shi ya yi ja, sai ce mutumin da ya kashe mutum da gangan zai iya tuba? Sai ce bai tuba. Amma yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama, haka ya kawo shi wannan ayan duka ake. A ce ah imam ya kai haka? Ya ce eh, wannan akwai alamar nadama, ila ya je yayi aiki ne nadama, ya tuba zuwa ga Allah. Shi ko wannan tambaya ya zo yi, ya je ya kashe tukuna, bai kashe ba tukuna, ya je ya kashe ne tukunna, ya zo ya tuba tukuna, kai da ka bashi amsa akan haka. Haka ai zai iya tuba ko? Da gangan kashe zaka yi tuba duka ake. Sai ba halatta kai ba. In dai kana kaidar rayuwa ka tuba, Allah ta'ala zai yi tubanka. Kamar yadda Allah ta'ala ya tuban wancan mutumin da ya kashe mutum 100, kuma Allah ya tuban shi. Ta ga a nan ya ɓoye ilimi dan babu maslaha. Wannan ba za a ci ya ɓoye ilimin ba. An bayyana wannan ko? Za ka yi ɓoyewa a wannan lokaci. To shine suke maganin cewa izara amnil maslaha Allah ya bayyana fala ba'as. In yana ganin akwai maslaha kada ya bayani, ga ta gaske ta bayyana. Maslaha din kada a yi bayani a kanta sai ka ɓoye. Wancan hadisin Mu'az radiyallahu anhu wanda manzo Allah ya goya shi akan jaki din, ya ga mai haƙƙin Allah akan bayi, haƙƙin bayi akan Allah. Ya Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Ka san haƙƙin Allah akan bayi, haƙƙin bayi kuma akan Allah? Yace Allah da manzo suka fi sani. Sai ce mishi haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta mai kashe haɗa shi da kowa. Haqqullahi ala al-ibad ay ya'budu wa la yushriku bi shay'a. Wa haqqul ibadi ala Allah, shi kuma haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'azzibu man lam yushrik bihi shay'an. Kada ya azabta da duk wanda bai mai shirka da wani abu akai. To su ce ya Rasulullah, afala ubashshirun nas?
Ba zan ji in gaya mutane wannan abin ba ce a'a, kaka gaya musu. Za su kasa da su dogar da wannan, sai aka fitar da fiqhu a cikin jawazu kitmani lil ilmi lil maslaha, halaccin ɓoye ilimi da maslaha. To duk a irin waɗannan babi din ba za a ce ka ɓoye gaskiya ba, ba za a ce ka ɓoye gaskiya ba ake. Ko da ma kana ga ana aikata munkari, sai kaga wa'azinka da za ka yi ba zai canja munkarin ba, zai ƙara munkar ne ƙara haɓaka, to nan bai halatta kawai sai ka kai bani inkari ne. Ila suna caca ko suna aikin fasadi ko abin da in ka ce su daina yi za su koma zuwa ga wanda fi shi girma. Sai suka ce la yajuzu taghyir munkar bi munkar akbar minhu, ba shi halatta canja munkari da munkarin da ya fi shi girma, bai halatta. To sai ka bar wani munkari ne in dai wa'azinka zai sanya su tashi daga wannan babban laifin su koma wanda ya fi shi girma kuma, a kakkai ka bar shi. A nan wajen idan ka ce za ka yi ɗin har aka kuma zuwa ga babban wanda ya fi shi girma ɗin, ka yi laifi. Wannan ka yi laifi. Nan wajen ba za a ce ka ɓoye gaskiya ɗin ba. Duk dai wannan babi ne na da ake lura da shi na babi na da'awa da canja munkari. Wannan shi ake buƙata ake. An binta wannan ko? Wannan kuma da aka ce ya halatta ka ɓoye ainihin gaskiya ɗin, ka ɓoye ainihin ilimi don maslaha, ya tabbata a cikin hadisi Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Da Sayyidina Ali yake cewa haddisun nasu bima ya'rifun, ku karantar da mutane da abin da suka sani, ma'ana abin da iliminsu zai ɗauka. Sai yake ce atuhibbuna an yukadibu Allah wa rasulahu, kuna son su karyata Allah da manzan Allah ne? Kaga wannan hadisin wasu na ɗaukar shi, wannan asari na Sayyidina Ali ne suna ɗaukar shi hadisun nasu bima ya'rifun. Wai in ka zo ka samu mutane a gari, abin da suke kai ka bar su, ka canja musu, shine hadisun nasa bima ya'rifun. To me amfani wa'azi ne da suna kan abun su ai. Daga in ka zo gari ka tada mutane suna sake hannu a cikin sallar su, ka bar su kayan musu hakan, kar ka ce su riƙe hannunsu. In ka zo mutane suna alƙunutu sallar su bayi, ka musu kayan su, kar ka ce su canja, su ne alƙunutin daga kai, wai ka bar su hakan. Ba abin da asali ke magana kenan aka bi shi. Karantar da karatu mataki mataki shi yake magana, mataki mataki. Ba zai zo haka nan kawai ba mutum bai anshi musulunci ba ka ce ya kawo zakka, ba zai yi haka nan ba, hankalin shi ba zai kama ba. Naka mataki bi tadarruci, hankali a hankali. Yanda Allah ta'ala ya sanya manzo Allah ya fara yake a cikin garin Makka kalmar shahada, su fahimci shi da kyau, ko sallah ba a yi, ba a wani abin ibada. Wannan kalma kullum ita manzo Allah ke Nana ta musu da bayani mai ta kunsa, ya nuna musu cewa wa'annan gumaka da kuke bauta musu ga yayin da ga yayin da koyi su azzakan ga su, wanda ya kamata bauta shine Allah shi kai. Sai gamsu da wannan shekara 10 ana wannan aiki, ba abin da ake mataki mataki suna kawo maganar sallah, suna shan giya ba shi zai shan giya ba, sai dai a gamsu giyan tana da amfani tana da cutarwa. A ƙara mataki na biyu, in za ku zo sallah ku sha giya. Na uku kuma aka ce a daina shan giya din, ana lallashin su ma duka ake. To wannan shine yake magana. In kuka ɗauko musu ilimi kafin ku ba su na ƙasa, kuka ɗauko musu na sama ɗin, za su ƙaryata Allah da manzan Allah. Da haka na abi su mataki a hankali a hankali har a je sama ɗin tukun, kuma za a dace da wannan. To haka nan ma asarin Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, shi ma wanda Muslim ya fitar da shi, da yake ta innaka lan tuhaddisa qauman hadisan la tablughu uquluhum illa kana li ba'dhin fitna. Wallahi kai ɗin nan ba za ka karantar da mutane wani zance ba ko ta mas'ala ta addini ba. Innaka lan tuhaddisa qauman hadisan, kai ɗin nan ba za ka karantar da mutane wani zance ba, la tablughu uqulum, hankulansu ba su kai su fahimce shi ba, illa kana li ba'dihim fitna, face wannan zancen ko wannan matsala ta addini ya zo fitina ga wasu, me yakon su shari'a sai su bace ku. To kaga an wajen zaka ɓoye, ba ɓoye ba ne, ka jirkinta shi ne har matakin su ya kai sannan ka karantar da su wannan matsala din. An fahimci maganan ko? Wannan ba ka ɓoye ne, ka jirkinta shi ne shi saboda har lokaci ya kai tukunna sannan ka karantar da su wannan abu don su gane shi da kyau. Kaga a wannan lokaci idan kana ganin maslaha ne, kar ka musu bayanin wannan abun, abu zargi akan kai, ba za a ci ka ɓoye ilimi.
Ba za a ce ka ɓoye ilimi ba, ba za a ce ka shiga cikin wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Dama yana daga cikin cikan malami da gogewar shi, ba komai ba ne zai ɗauko ya dinga ɗora mutane, sai abin da yake ganin hankalinsu zai ɗauka ko iliminsu ya kai, fahimtarsu ta kai, za su ɗauka. Haka ana bin karatu mataki-mataki ne, haka ake. An binci wannan. Sannan abu na gaba kuma, yana daga cikin inda ya halatta ko an tambaye ka gaskiyar ka san gaskiya ne kaka faɗa. Idan ya zanto iza kana qasdu sa'il al-imtihan, in manufar mai tambayan ka din dan ya jaraba ka ne, ya ji yayi binciken wata mas'ala ya kwalkwale ta, yana so ya zo ya tambaye ka matsalan kaɗai sani shi fa, misali kenan ake. Duk wani malami ba zai ce duk wata matsala gabaki ɗaya mata bincike na kwakwab duka akai. Akwai wata matsala mai mai da hankali akan ta, wala Allah ba shafi mutane ba duka ake, ba a buƙatar ta akan lokaci, kai bincike kwakwal akan ta, sai ka fahimce shi so yake dan a irin tambayan shi da irin tattauna da za a ganta ya san abin. To na kan in ma ka sani kaga gaya mishi wannan, ba za a ce ka ɓoye ainihin ilimi ba. Kai ka san ya san matsala ɗin, kuma ba yayi ba ne yayi tambayin dan mutane su fahimta wanda suke zaune a wajen, a'a, shi yayi ne dan imtihani, ya gwada ya gani ka sani ko baka sani ba. To naka ce ya halatta kaga gaya mishi wannan, bai daga cikin babin ɓoye gaskiya, bai daga cikin wannan babi ɗin. An bayyana wannan ko? Ko kuma ya zo ne ya tambaye ka akan wata mas'ala, duk da bai santa ba, bai sani ba, yana so tambaye ka, amma kuma yana so ya ka ba shi amsa daidai da abin da ra'ayin shi yake so, ya je dinga jayayya da ita a wajen wasu mutane, shi ma wannan kaka gaya mishi. Wannan bai daga cikin babin shi ma ɓoye ani ilimi, bai daga cikin wannan. An bayyana wannan ko? Sannan kuma abu na gaba shine, in ka san mutumin da yake tambayanka, suka ce au kana qasduhu tatabbu rukhas, manufar shi bin rangwame kawai shi. Ya ja tambayi wannan malamin, ya ba shi amsa da abin da ranshi ba shi yake so ba, zai tambayi wannan, shi ma ya ga ba haka ba, haka bi yake, sai in ya samu malamin da ya ba shi amsa daidai da abin da ranshi yake so sai ya ɗauka. To in ka fahimci mutumin haka ke rangwame yake bibiya shi, ba dalili yake bibiya ba, rangwame yake bibiya ba dalili yake bibiya ba, to wannan kaka ba shi amsa ba shi, kar ka ba shi amsa. Ko da ka san amsan da wancan malami ba shi kuskure ne, kar ka ba shi amsa, sai dai shi rangwame yake buƙata shi, ba gaskiya yake so. An bayyana wannan ko? Sannan kuma abu na gaba shine, in kana qasduhu darbu uqul ulama, buga ainihin kwakwale ko kuma tunani na ainihin malami, ya tambayi wannan me zai ce, tambayi wannan me zai ce, wala Allah ma kasadin shi hada fada. To in ka san wannan manufar shi haka yake, in ya tambaye ka ka ba shi amsa. Wannan bai daga cikin babin ɓoye ilimi, yana daga cikin babi ne ma na tarbiyyantar da wannan mutum. Amma idan ya yi tambayi wani malami ko kuma ya ji wani malami ya yi ba da amsa saɓanin abin da shi ya sani da asalin farko, sai ya tambaye ka, ka ba shi amsa. Yana ma daga cikin ladabi in za ka yi malami, ko da ka ji wani malami ya yi tambaya, kar ka ce ka ji wani malami ya ce kaza, yi tambaya abin ka kawai. Ko ka ji ana cewa kaza da kaza akan matsala kaza, kuma kai ga da ka santa nan, a baka amsa, shikenan kai ka huta abinka. Yana daga cikin ladabi in zaka tambayi malami, ko da ka tambayi wani malami can daban, in ka zo wajen malamin nan kar ka ce ka tambayi malami ko wani malami ya ce a'a, tambaya a baka amsa kawai. Me kadir abin? Ka zo da ita da salo wanda yake ba za a ce kila ko an ba da amsar an ci mutuncin wancan malamin ba, ko an aibanta shi. Wannan yana daga cikin ladabi, yana daga cikin tarbiyya shi ma wannan. An bayyana wannan? Ko wannan qadiyya ne. Abu na gaba kuma, idan ya tambaye ka ne dan ya ɗauka ya ce wancan malamin bai san abin da yake ba, kai kuma ka san malamin da ya tambaya malami ne shi, sai dai tambaye ba da kuskure ne, malami ne shi Dan ba za a ce duk fatawar da malami ba da a ce dukkan ta daidai ba ne daga dole samu kurakurai a ciki, za samu inda samu kuskure a ciki, dan shi ba ma'asum ba ne shi. Dama kasadin shi dan ya kaskantar da malamin, ka ba da amsa ya ce wancan ai dama bai san komai ba shi, to nan ka ba shi amsa. Shi ma misali kenan, dan ga kasa da shi dan ya zo da mummunan manufa ne daga ake. Da suna taka nan manista ajalla shay qabla awani uqiba bi hirmani. Duk mutumin da ya gaggauta wani abu kafin lokacin shi, a mushi hukuma da haramta mishi abin, kar a bashi abin duka ake. An fahimci wannan ko? Abu na gaba kuma shine za mu iya fahimta a cikin wannan aya din, idan ka san wanda aka tambaya ba malami ne shi, amma idza kana al-mas'ul rajulan ta'rifu annahu ghairu alim, wanda ya je ya tambaya din, duk da wala Allah ya ambaci sunan shi din, shi ne tsakanin kai da shi ne, ba irin zama irin wannan ba. Kuma da ya tambayin da ya ka san ba malami ba ne shi, rikici ya fada ciki, ya sa rigan malanta ne kawai. Ko da ya zanto imma an yakuna amatun nas, yana imma an yakuna mai amatin nas, yana daga cikin gama garin mutane, shi ne mai jin karatu ne, ba malami ne shi, sai mai da kanshi kuma malami. Aw min ɗalibatul ilm, ko yana daga cikin ɗaliban ilimi, alladhina lam yablughu an yakunu min ahli fatwa, amma bai kai matsayin wanda zai ba da ainihin fatawa ba. To nan fahina izin, a wannan lokaci yajibu alayka an tuftiyahu, wajibin ka bashi fatawa, ka nuna cewa wancan mutumin kuskure yayi, kuma kaka ƙara tambayin shi matsala ta addini, da malami ne shi. Wannan ba kai dan ka ci mutunci ba ne shi wannan, a babin na adalci, ajiye mutane a matsayinsu, wannan shine daidai, wannan shine abin da ake buƙata. An fahimci wannan ko? Hakan nan yake cikin wannan. To wannan shine takaitaccen abubuwan da za mu iya fahimta a cikin wacce aya, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, kar ku ɓoye ainihin gaskiya alhalin kuna sanar da ita. Wannan ɗabi'an Yahudawa ne duka ake. Dan an samu wasu al'umma daga cikin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, malamai daga cikin su suna irin wannan ɗabi'a ɗin, sun ɗauki ɗabi'an Yahudawa. Hukuncin da aka wa Yahudawa shine hukuncin da su ma ya hau kansu, haka hukuncin yake. An fahimci wannan ko? Malam, karanta aya ta gaba dan dora ko lokaci ya kuma.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To bayan Allah subhanahu wata'ala ya buƙaci Yahudawa, ya hane su wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, wancan hani Allah ta'ala yi. Sai kuma Allah ta'ala ya umurce su da far'u na shari'a, far'u na shari'a. Yace wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, sannan ku yi sallah tare da masu yin sallah, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Wannan shine umarnin farko na aiwatar da ibada ta jiki da Allah ya umarci Yahuda da ita. Ya dora ya ce wa aqimu sala, wa aqimu ɗin nan, ku tsayi da sallah. Ya tsayi da sallah take? Malamai suka ce iqamatu salati, tsaye da sallah shine ada'uha bi arkaniya, aiwatar da sallah din da rukunnanta. Menene rukunnan sallah? Duk da rukunnan sallah mafi yawanci mazhaba ta ainihin Hanabila sun yi fi amfani da arkanu, amma mazhaba ta Malikiya sun amfani da ainihin wajibai. Hanabila ce arkan su ne wajibai a wajen Malikiya. In suka ce wajibai kuma su ne sunnoni a wajen Malikiya. In suka ce sunnoni su ne mustahabai a wajen Malikiya. Wannan istilahi da suke da shi kenan. Me rukunnan sallah ɗin? Rukunnan sallah su ne abubuwan da suke in babu su babu sallah ɗin. Su ne rukunai, su ne wajiban sallah ɗin. Shi ne za mu iya ɗauka daga cikin wancan hadisi na ani musu salatu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi iza qumta ila salati, idan ka tashi za ka yi sallah, fa asbigil wudu, Ka cika alwala, ka yi ta da kyau. Sun mastaqbil alqibla, sannan kalla alqibla. Ni da kallon alqibla sharadi ne. Alwala ma shi ma sharadi ne na sallah. In babu alwala babu sallah. In ka yi kallon alqibla da gangan babu sallah, sharadi ne. Shurut nasihatu salah, ingancin sallah, sallah ta inganta suna cikin wannan. Wannan sai ka kalli alqibla, sai ce sun makara ma ta yassara ma akmil qur'an, sannan sai ka karanta abin da sai gare ka na alqur'ani, mana Fatiha rukuni ne a cikin rukunin sallah. In ba Fatiha ba sallah. La salata liman lam yaqra bi Ummul qur'an, babu sallah ga mutumin da bai karanta Fatiha ba, rukuni ce ita ake. Sannan sai ka biyo da sura in kana so. Sai manzo sun marka, sannan sai kai ruku hatta tatma inna raki'an, har sai ka natsu kana mai ruku'u tukuna ake. Mafi ƙarancin natsuwa a cikin ruku'u shine kai tasbih kamar karo uku, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim uku, kai imamin kenan. Sun marfa, sannan ka dago daga ruku'u din hatta ta'tadila qa'iman, har ka daidaito a tsaye. Kaga shi ma miƙa daga ruku'u din daidaito a tsaye shi ma rukuni ne shi ma. In babu shi babu sallah. Daga ruku'un da kai ka wuce sujada baka da sallah. Sannan ce su masjud, sannan ka je kai sujada hatta tadma inna sajidan, har sai ka kana mai sujada. Sun marfa hatta ta'tadila jalisan, har ka daidaitu kana zaune. Sannan su maf'al fi salatika kullaha, sannan ka dinga aikata wannan a cikin sallah. Wannan su ne rukunai duka ake, su ne rukunai. An bintan su ne rukunai a sallah, su ne kuma abin da Allah ta manzo Allah ya umarci mu koyi da lima a cikin su. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, fa iza kabbara fakabbir, kabbar har ma kenan, fa iza raka'a farka'u, fa iza rafa'a farfa'u, fa iza sajada fasjudu, fa iza rafa'a farfa'u kenan, fa iza sallama sallu. Aga rukunan da aka ce akwai dalman kenan, wa'anda su ne rukunai duka ake. To shine suka ce iqamatu salati ada'uha bi arkaniha, yin sallah din da anin rukunanta, duk aka rukunanta. Sai suka ce wa sunaniha, da sunnoninta. Abin da ke sunnoni a cikin sallah, karatun sura sunna ne a cikin sallah, daga hannu yayin kabbara har ma shi ma wannan sunna ne, asirta inda ake asirta, baina inda ake ba, duk wannan sunna ne. Tasbih a cikin ruku, tasbih a cikin sujada, duk wannan sunna ne. Su ma ka zo da wa'annan abubuwa duka. Ɗora hannu akan ƙirji sunna ne, ko da akwai saɓani tsakani amma dai sunna ne shi. Sannan jin Isra shi ma sunna ne duka a cikin sallah, sunnonin sallah ne da ake da su a cikin sallah din. Wa hay'atiha, da siffofin sallah din. Hay'a da ake magana yanda manzo yake daga hannu yayin kabbara harama, hay'atu sallah, yakan sa daga hannun shi ya hada su daidai da kunnuwan shi ko wajen kafadin shi, bai ƙasa da kafadin shi, sannan kuma bai sama da wajen kunnuwan shi. Haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan yanda yake ruku'u shi ma hay'ar ruku'u shi ya daidai da bayan shi, bai daga kan shi sama, bai durƙusa da shi can ƙasa. Sannan kuma yana daga cikin hai'a ta ainihin sallah ɗin ɗora hannunka akan gwiwan wajen ruku'u. Manzo Allah yakan ware yatsun shi ya riƙe gwiwan shi da su, ya wawwara su, baya yana wawwara su hakan, ya riƙe su hakan. Sannan wajen sujada shi ma zai sujada hannun shi kuma haɗa su yake suna kallon alƙibla, bai wara su. Sannan ya haɗa ƙafafuwansu ya lankwasa suna kallon alƙibla su ma. Sannan ya ɗora hannun shi akan ƙasa, bai sanya tsintsiya hannun shi a ƙasa. Duk wannan hai'a ce ta sallah da manzo Allah yake. Sai ce fi auqatiya, sannan kuma yin sallah a cikin lokutan sallah ɗin. Duka waɗannan suna daga cikin aqimus sala. Mana ba a cewa ka tsaye da sallah tukunna sai wa'annan abubuwa sun tabbata. Sai wannan abubuwa sun tabbata. Za ka da duk inda ake cewa ai sallah ana cewa na tsaye da sallah ɗin. Ba a ce ai sallah ba, a tsaye da sallah ɗin. To tsaye da sallah su ne waɗannan abubuwa ake magana ake. To wannan aqimus sala da ake magana akai suke cewa yuqalu qama shay, ai mana dama wa sabata, ya dawwama kuma ya tabbata. Sai suka ce wa laysa min al-qiyami ala rijli, ba ya tsayewa akan kafafuwa ba shi ake magana. Duk waɗannan abubuwan da ambata A dawwamar da su a cikin sallah, a tabbatar su a cikin sallah, a ƙara sallah ɗin duka ake. Wannan shi ake kira mutum ya tsaye da sallah, mana yudimuna ala, mutum ya dawwama akan sallah har zuwa mutuwar shi. Shi suka ce iqamatu salati ma'rufa, tsaye da sallah abu ne da ke sananne. An fahimci wannan ko? Abu ne sananne duka ake. Sai mu tsaya nan mu ji menene hukuncin zuwa mako zuwa gobe insha Allah za mu dora akai in Allah ya kai mu insha Allah.
Na'am, alhamdulillah. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya ƙara tsawon rai, ya ƙara lafiya, ya ƙara amfanar da mu daga abin da muke saurara. Mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Akwai wani lokaci malam yana bayani akan aƙida, sai malam yake ba da misali da wani daga cikin magabata wanda saboda ƙwarewarsa a wajen iya munazara sai da mutanen lokacinsa suka yi masa Allah ya isa saboda ɓatar da al'umma da yake yi, kuma an kasa samun wanda ya ƙure shi. Don Allah ina son malam ya tuna mana sunansa da kuma aƙidarsa.
Wannan abin da yake aukuwa shine lokacin da Abul Hasan al-Ash'ari, wanda ake jingina mishi aƙida ta ani asha'ira, yana kan aƙidar shi ta ani mu'tazilanci. Shi agola ne a wajen malamin mu'tazila Aliyu al-Jubba'i, ya auri mahaifiyar shi. Laka ya zo a matsayin agola ya riƙe shi kuma ya shayar da shi wannan muguwar aƙida ɗin. Ya goge a kanta yadda ya kamata, ya iya munazara da kariya ga mummunan aƙidar shi. Har malamai na sunna a zamanin suka ce bashi da Allah. Daga baya kuma Allah ta'ala sai ya cusa mai shari'a, sai zo da tafai guda biyu wajen tabbatar da aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a da kuma yin radda wacce mummuna aƙida ta shi. Yayi al-ibana an usulid diyana, yayi littafin maqalatul islamiyyina, wani littafai guda biyu. Yazo cikin mutane ya nuna mu cewa ga matsayin shi nan, ni ne wane wane, wanda ya sanni ya sanni, wanda bai sanni ba bai sanni ba, ko wanda bai sanni ba ni ne wane. Wacce aƙida da aka sanni a cikin ta, na cire na fita daga cikin wannan aƙida tawa mummuna, kamar da cire alkyabban da take cikin jikina. Da na bar wannan aƙida duka ake. Wannan aƙida ta asha'ira da ake binta a wannan ƙasa, wanda take cikin littafin Hayatul Islam da ire-irensu, wanda suke cikin littafin Qurtubi, irin littafin nan Ibn Ashir Ibn Rushd, irin littafin na Misbahus Salik, da aƙida ta asha'ira suke cikin su duka ake. Irin littafin na Ummul Barahin da ire-irensu, duk su ne asha'ira. Amma shi ya bar wannan aƙida ɗin, sai dai kuma yanzu ana danganta zuwa gare shi, ya riga ya bari tuntuni duka ake. An bayyana wannan ko? Mataki uku yake kai. Na farko aƙida ta ainihin mu'tazila da ya bari sai da aƙida ta asha'ira ɗin, na tabbatarwa Allah ta'ala sifatul ma'ani guda bakwai, sauran sun kuma musu tawili. To daga nan ne sai aka danganta mishi wannan aƙida ta asha'ira ɗin. Daga baya sai wannan aƙida ta asha'ira sai tabbatar duk wata siffa ta Allah wanda ta tabbata a cikin Alƙur'ani wanda su ingantacce, sai tabbatar da ita. Shine a cikin tafina al-ibana an usulid diyana da kuma maqalat islamiyyin ɗin nan, su ne tabbatar da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, firqatun najiya akai. Ya bar wacce mummuna aqida din haka yi kuma akan ta rasu. An fahimci wannan ko?
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta a nan ita ce, ni mai gida na ba musulmi ba ne. Ina koyon aiki a gurinsa, yana yin wasu abubuwa wanda yake zaluntar mutane, kamar ƙara kuɗin kaya, ba a siya kaya ba ya ce an siya. Idan na yi aiki sai ya ce kuɗin da aka bani sun yi kaɗan. Ya ta yi min faɗa yana cewa ban da hankali, ban san yadda ake neman kuɗi ba. Yaya hukuncin aiki a ƙarƙashin mutum irin wannan?
Na farko dai ba a sai kaya ba ya ce an siya, haka ƙarya yake kine shi. A ce ai wannan kayan an tashi naira 10,000, kuma ba wanda ya taya, ko dubu ba a taya ba. Yana yin ya faɗi haka ne don mai siye ya ƙara mishi akan 10,000 da ke so ya siya duka ake. Wannan ƙarya yi. Sannan kuma kayan shi ya ƙara kuɗi akai, ila ana sai shi naira 10,000 ya ce naira 12,000 ne, wannan babu laifi a kan shi. Sai dai ciniki haka ce ai ta yi a ƙara kuɗi ko wannan riba ne misali kenan ake. Abin da za ka yi kai shine duk abin da zai sa ka yi saɓa shari'a ka aikata. In ya gagara ban mishi wuri ka canja wani wuri can daban. Amma duk abin da ka san ya saɓa shari'a in ya umarci ka kai, idan ya zanto kuma abin ya gagara to ka canja wani guri ka kuma wurin da yake za ka samu sa'ida da sauƙi a wajen daga ake. In kuma akwai musulmin da yake ya iya wannan sana'ar ba wannan ba, ko kuma wajen musulmin cikin maka alkhairi daga ake. An fahimci wannan?
Na'am, wannan take cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ina da miji kuma ina zuwa wajen aikin asibiti, sai mijina yake zargina akan ina aikata fasikanci. Menene hukuncin hakan?
Ce wannan babban kuskure. Na farko dai zuwa aikin da kike yi din ba kin tabba ne sai da izinin shi. Sai da har kina aiki a asibiti kuma kina zuwa, ya san kina zuwa din kuma ba ki izini har kike zuwa duka. Wannan zargi da yake na fasikanci babban abu ne mai girman gaske. Duk mijin da yake zargin matar shi da aikata fasikanci babban laifi ne mai girman gaske. Da aka yi tuba ya daina aikata faɗin wannan magana. In ku bai tuba a ce za ta kashi ƙara, zai tabbatar da shiga fasikanci. In babu shaidu kuma ya doge akan cewa ta yi ɗin, za su yi li'ani. In ya ƙi da a yi li'anin, ya tabbata mata ƙasafi ƙarya kenan, za mu shi bulala 80. In tana buƙatar ta zauna da shi a yi aure, in ba ta buƙata kuma a rabu. Wannan rabuwan da za a yi, za a buƙaci su sake ta, dan akwai cutarwa. Ba magana ce a yi huli, dan akwai nau'i na cutarwa. Zargi da fasikanci abu ne mai girman gaske. Wannan babban laifi ne shi. Da haka nan ya tuba ya daina wannan aiki da yake aikata. Ita kuma ta tsoron Allah, ta da ba ta izin tana aiki, ta kiyaye kanta da mutuncin kanta da martabar kanta. Kacce wani abu sai abin shafa aiki kawai daga aure. Ta tsoron Allah, dan Allah ta'ala zai tambaye ta a ran tashi alkiyama akan duk abin ta aikata, alhalin kuma tana da miji. Allah sai ya tambaye ta.
Na'am, wanda ke cewa assalamu alaikum. Malam, ina hukuncin matar da ke wa mijinta tsawa kuma yakan yi mata kira biyar tana ji ba ta amsawa?
Yace wannan kuskure ne mai girman gaske. Ita mace kullum tana ƙasan mijinta ne, yana sama da ita a kowane lokaci. Allah ta'ala ta ar-rijal qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Laka mazaje su ne suke daidaituwa, suke tsayuwa akan mata dan abubuwa guda biyu. Na farko, suna ciyarwa daga cikin dukiyoyinsu, da kuma abin da Allah ta'ala fita namiji akan mace ta babin nemo abinci ya ciyar da ita. Naka bai kamata duk abin da ya umarce ta ba wanda bai saba shari'a ba ta aikata ba. Shi kuma mijin ya ji tsoron Allah, kai mai da matar shi baiwa, ita ma mutum ce, tana da sha'awan wasu abubuwa. Ya zanto ba ta da wani sha'awa, duk wani abu nata da take sha'awa ya hana ta yi, sai abin da shi yake so. Wannan kuskure mai girman gaske, bai kamata hakan nan ba. Baiwa wacce aka kawo maka diya ce, kana son tana son ka, da haka nan kar ka dinga zuwa da wasu abubuwa za ka dinga takura rayuwarta, ta zanto ko ɗaya ba ta jin daɗin auren gaba ki ɗayan shi. Komai kai dai maslahan kanka, ba ka duba maslahanta. Ba ita kuma kar ta dinga mai tsawa, sannan kuma in ya kira ta amsa kiran shi. In ba ta hakan nan ba, ta wa Allah laifi, ta mishi laifi, ta nemi shi yafi mata. Wannan babban kuskure ne shi, ta duba irin matsayin shi a kanta na ɗaukar nauyinta, abinci, tufafi da abin da ya kama da wannan, ta kula da wannan abubuwa duka ake. Wannan shine dai a taƙaice. Sai mu tsaya insha Allah zuwa gobe sai mu dora kai ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.